Zikirin da kaga 'yan ɗariƙu na yi, Allah ne ya ce a yi, Annabi ne ya ce a yi. Kawai saɓanin da ya shiga tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa fa daga gyara ne kawai cibi ya zama ƙari. Tsakaninku da Allah, waye bai yarda da la ilaha illallah ba? A wanda bai yarda da ita ba, da Allah ya tashi ya nuna mana hannunsa yanzu in sayin agaji su daka shi. To baka yarda da la ilaha illallah ba, me zai kawo ka gurin mu? A cikin mu wake inkarin istighfari? Waye bai yarda da salatin manzon Allah ba? Waye bai yarda da tasbihi ba? Waye bai yarda da hasbala ba? Waye bai yarda da hauƙala ba? Kawai matsalar kwara ɗaya ce. Ga yadda Allah ya ce ayi: wazkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Wani lokaci. Ya kai dan uwa Zakiru, ga abin da Allah subhanahu wataala ya ce: wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka. A cikin ina? A ina ake ambatan Allah? A zuciya. Kaf Qur'ani babu wanda ya isa ya kawo maka inda aka ce in zaka ambaci Allah ka wahal da kanka, ka bigi kirjinka, babu. Amma wallahi tallahi Allah ne ya ce a biya la ilaha illallah. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Wata rana Annabi Muhammad yana zaune cikin majalisarsa, kawai sai Annabi ya kalli Sayyidina Abubakar, sai ya dafa kafaɗar shi, ya ce: "Abubakar, zo mu je ka raka ni bayan gari." Sayyidina Abubakar ya raka manzon Allah bayan gari. Annabi ya zo ya tsaya bakin wata tsohuwar rijiya, ya ce wa Sayyidina Abubakar: "Ga wani dutse can, ɗauko min shi." Sayyidina Abubakar ya ce in bacin manzon Allah ne ba shi wannan umarnin, wallahi dutsen ba zai ɗauku ba saboda nauyinsa. Amma su in manzon Allah ya ba da umarni, do or die ne, sam'an wa ta'atan. Sayyidina Abubakar ya ce da kyar na ɗauko dutsen nan saboda nauyinsa. Ina ɗauko shi, sai manzon Allah ya ce: "Jefa shi cikin rijiyar nan." Jama'an, aka jefa wa rijiya abu mai nauyi, mai take cewa? Ko zindum ko bum ko tunjim. Sai dina Abubakar na jefa wannan dutsen, ya ce zindum ko tunjim ko bum. Manzo Allah ya ce: "Zo mu tafi." Annabi ya gaba, sai dina Abubakar na bayansa. Annabi ya shiga gidansa, sai dina Abubakar ya tafi inda zai ci. Bayan shekara guda cur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara zuwa majalisar, sai dafa kafa da sai da Abubakar ya ce: "Zo mu je ka raka ni bayan gari." Annabi ya zo ya tsaya cikin wannan rijiya, sai manzon Allah ya ce sai na Abubakar: "Dan saurara ka ji." Sai na Abubakar na kasa kunnensa, sai ya ƙara jin zindum. Sai Annabi ya ce: "Ka tuna?" Ya ce: "Kwarai na tuna ya Rasulullahi, kwanaki ka sa ni na ɗauko ni dutse na jefa rijiya." Na Annabi ya ce: "To ba kwanaki bane, yau shekara guda cur." Annabi ya ce: "Na dutsen da ka jefa rijiyar ne?" Ya ce: "Eh." Annabi ya ce: "To bai je ƙarshen rijiyar ba sai yau." Jama'a, wannan rijiyar da zurfi ko babu? Sai na Abubakar ya shiru yana kallon manzo Allah. Sai Annabi ya ce mashi: "Duk wanda ladansa bai cika rijiyar nan ba, ba zai shiga aljanna ba. Zo mu tafi." Annabi na gaba, sai na Abubakar na bayan sa yana kuka. Aka zo, manzo Allah ya wuce gidansa, sai na Abubakar ya shige cikin masallaci ya dinga kuka. Sai da Umar na zuwa ya ga manzon Allah na kuka, sai da Abubakar na kuka, shi ma ya fashe da kuka. Usman na zuwa ya ga sai na Abubakar da Umar suna kuka, shi ma ya zauna ya dora daga inda suka tsaya. Sai da Ali ya zo ya samu suna kuka, shi ma ya ce bismillah. Duk sahabin da ya zo ya samu suna kuka, shi ma sai ya zo ya kama kuka. To tun ƴan uwanmu na birni suna zuwa, har ƴan uwanmu na can na ƙauye suka zo, kawai sai wani ya danna ƙeya sai ya fasa ihu. Annabi na cikin gida ya fito: "Lafiya?" Ya ce: "Ga labarin da sai da na Abubakar ya zo mana da shi. Annabi ya ce duk wanda ladansa bai cika rijiyar nan ba, ba zai shiga aljanna ba." Hankalin sahabbai ya tashi. Da manzon Allah ya fahimci sun shiga damuwa, sai Annabi ya ce: "To Allah ya baku abin da idan kuka faɗi za a baku lada fiye da cikin wannan rijiyar." Suka ce: "Menene shi?" Annabi ya ce: "Ita ce la ilaha illallah. Duk mai faɗin la ilaha illallah ƙwara ɗaya, sai Allah ya bashi lada fiye da cikin wannan rijiya," in ji manzon Allah. Shi yasa da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, ya ce: "Ya Ubangiji, ina so ka ban zikirin da zan dinga yi maka." Allah ya ce: "Ya Musa, qul la ilaha illallah." Ya kai nan Musa, dinga faɗin la ilaha illallah. Fa qala Musa: "Ya Rab, kullu ibadika yaquluna la ilaha illallah. Ya Ubangiji, duk bayi na faɗin la ilaha illallah, a bani zikirin da zan samu lada mai yawa." Allah ya ce: "Ya Musa, law anna samawati sab'a wal ardina sab'a wa amirahunna ghayruk fi kifatin Wa la ilaha illallah fi kiffatin malak bihinna la ilaha illallah. Allah ya ce wa Annabi Musa, da zaka ɗauki nauyin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai, ka ɗora akan sikeli, ka ɗauki nauyin ladan la ilaha illallah ƙwara ɗaya ka ɗora akan sikeli, malaka bihinna la ilaha illallah, nauyin duniya ba zai kamo nauyin ladan la ilaha illallah ba. Amma ita la ilaha illallah, ko ka faɗe ta, sai ka san sharuɗanta. Tana da sharaɗi bakwai. Kuma idan za ka ambaci Allah, ka ambace shi a cikin ranka, wa zukur rabbaka fi nafsika tadarru'a, kana mai kaskantar da kanka, wa khifa, kana mai buya, wa dunal jahar min alqawl, kuma bayan ka zo kana bayyana sautinka, bil gudui wala sal, safiya da marece, wala takun min alghafilina, kar ka zamo cikin gafalallu waɗanda ba su ambatan Allah. Mai tsayawa ya tsaya. Na shidda shine as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, yawaita sirfafa wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. Annabi ya ce man salla alayya salatan sallallahu biha ashara, duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai mai 10. Wata rana wani sahabi ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya rasulullah, ina so zan sanya salatin kai zama ɗaya bisa ukun addu'a na. Annabi ya ce fa in zitta fa huwa khairul laka. Ya ce zan mai da rabin addu'a ta salatin ka. Annabi ya ce fa in zitta fa huwa khairul laka. Ya ce ya rasulullah, zan mai da addu'a ka gaba ɗaya salatin ka. Annabi ya ce idan ya kafi ka hamma. In dai bakin ciki kake fama da shi, kana wa annabi salati, ba kai ba damuwa, babu bakin ciki, in ji manzon Allah.